Sunna shine a kai mutum makabarta abin ne, ba daidai ba ne binne mutum a cikin gida. A tube Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yi masa wanka ba, to wajen masa likafani ba. Sai haka ne sunna ta nuna sahabbai ba su kwafe shi ba su kai masa wanka da tufafin sa a jikin su suka zuba ruwa a kai suna mummur jikin sa. Amma wajen likafani kaga za a cire tufafin su na a samu likafani, tun daga likafanin da makaranta cikin hadisi shi a kai masa. Kamar yadda Ummu na Aisha ta. Galibin tambayoyin ba su shafi kamar turare ya kamata a sanya wa mamaci. Duk turaren da yake mai ganshi ne za a iya sa, amma dai sanya kafura a cikin ruwa din ke fi dacewa sama da sanya turare ne. Kamar yadda aka nuna sanya kafura a cikin ruwa a wankin ƙarshe da za a yi masa. Ya halatta mutum yawa mahaifiyarsa wanka idan matan da ke kusa ba su iya wankan ba, ya halatta. Dan kare bari su su iya wanka ba su yi shirme, sai ya yi wa mahaifiyarsa wanka babu ne. Yaya zaman makoki yake a cikin musulunci? Zaman makoki ba ya da matsayi cikin addini. Al'ada ce, amma ba addini ne ce a zauna ba. Sun yi wa manzon Allah rake-rake masu yawa, ko ba taɓa gani inda ya zauna ba dan ya karɓi ta'aziyya. Da cikin mutuwa da kowace tayarwa da annabi hankali akwai rasuwar matarsa Khadija. Da kaga yadda Khadija duk matsayin Ummu na Aisha, wata rana ta faɗi magana game da Khadija sai da manzon Allah ya taka mata. Yace kame baki Khadija ce ta gaskata lokacin da aka karyata ni, ta yi imani da lokacin da aka kafa ni, aka kafa. Sannan kuma ita ce wadda ta taimaka mana duk da wajen ta yadda mutum. Sannan duk ƴaƴana in banda Ibrahim, duk ƴaƴan ta haihu to da su yi magana da ke. Amma ta da lokacin da Khadija ta rasu, manzo Allah bai zauna zuwa mutu ba irin yadda muke. Sannan ga rashi da yi na Hamza ibn Abdul Muttalib. Ko shakka babu rasuwar Hamza a yaƙin Uhud, ko ba ma shi kadai ba, mutum 70 aka rasa a yaƙin Uhud. Hankalin Annabi ya tashi matuƙa saboda rashin wannan zana ta mutane. Amma bai zauna ya yi zaman makoki a gazo su mota an kashe zuwa guda uku: Zaid bin Harisa, Ja'far ibn Abi Talib, Abdullah ibn Rawaha. Har da haka manzon Allah bai zauna gida ya zama makoki. Wato yadda sunna take shine lokacin da mutum aka yi masa rasuwa, abin da yake mai muhimmanci da za ka yi masa, wato ka zo a yi sallah da kuma binne wannan mamaci tare da shi. Ana gamawa a makabarta, in ka samu damar kayan masa ta'aziyya sai ka je ka masa ta'aziyya a makabarta, ka nuna masa yayin rashin gari. In baka samu dama a nan wurin ba sai ka je inda za ka same shi, a kasuwa ne, a wurin aiki. Shi kuma idan ya dawo gida daga mutanen da ya gama zuwa makabarta ya dawo gida, shikenan ba zai zo yi ba. In ya ga dama ya zama sa gida, in ya ga dama kuma ya iya tafiya sa wajen aikin sa da kasuwa. Wanda duk ya san musu ta'aziyya ya kan kuma ta'aziyya ba ta ke dubuwa da kwana 3 har kwana 7 har shekara. In ba kamar da mutum sai lokacin ya halatta da wasu ta'aziyya. Da akwai wanda suke cewa ba shi halatta yin ta'aziyya sama da kwana 3, dan wai kila ya fara mantawa kuma sai ka tuno masa sai damuwa ta kanka. Wannan ba nasu ne ta zama ita ajin nan. Wannan fa ina muku magana da yadda abin yake a tsarin sunna kenan. Amma a yau mutum ya kasance mahaifinsa ya rasu da yau da safe a gajiya ko kasuwa da yamma, ai sai a ce dama kamar Allah Allah yake mahaifinsa. Kuma abin da ya kawo haka shine wato al'ada da ta yi tasiri a cikin zukatan kuma da addini. Yanzu da hadisi cikin Bukhari na wata bayar Allah cikin sahabbai da ɗanta ya rasu. Uban yana kan ɗan matuƙar so, baya nan ya tafi kasuwa, ɗan ya rasu, yana dawowa ba wata alama da take nuna mai rasuwa a gida. Ta yi wanka, ta ci ado, ta sanya turare, tana kanshi, tana jiran mijin ta. Yace yaya ɗan? Sai ta ce huwa askanu ma yakun. Yana cikin natsuwar da ta fi ta ɗazu. Ma'ana in ɗazu yana da rai yana numfashi, yanzu kan shiru ne duk ba komai, ma'ana ba rai.
Amma sai ta masa sayan magana ba ta so fili ba. Ta gabatar masa da abinci ya ci, adan da ta yi ja hankalinsa har yi nemi saduwa da ita, ya sadu da ita. Bayan saduwa da ita, cikin kwanciyar hankali suke kai masa. Yanzu idan mutanen wani gida suka baka aro na wani abu, sai ka kammala amfani da wannan abin da aka baka aro, ko ka dai amfani da shi ko da ba kammala ba, sai suka ce suna son kayan aron su, ba su kayan su. Ranka zai ɓaci. Me na ɓaci rai dama ba a su. Sai ce to sai ka nemi ladan Ubangiji Allah ya gaburan da ka. Na dama aro ne ba kuma ya. A yanzu idan mace ta yi haka, ɗanta ya har ta je wajen miji, har miji ya sadu da ita, ba sai mata su ce mata jarababbiya ba? Haka za a ce mata, ta ga mayya, wanda mayyar miji idan ki ya mutu ne kuma zuwa a saki miji. To amma kaga duk waɗannan a cikin tarihin sahabbai akan kawo su dan koya mana addini, dan mu dora rayuwar mu kan addini ba kan al'ada. Yana da wahala a lokaci guda mai mutum ya iya fitowa ya yi kalubalance irin waɗannan al'adu. Kila zai iya faɗa ta fuskar karatu, ya faɗa ta fuskar wa'azi, amma kafin a samu aikata su 100% yana da wahala. To abin da ake so, alal akalla mutum ya rage wa ɓanna yawa. In lalle barin ka ba za ka zauna ba zai haifar da ai maka mummunar fahimta, to alal akalla ka zauna zaman kwana ɗaya. A ji ka zauna. Duk wanda ya zauna kuka da daga ka je da za ta aike da ya zauna, amma dai ya ko ya wuri kaza,